Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Za mu kawo muku wani guntun episode na shirinmu mai suna Mai Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Akwai wani labarin da yake ya fito ya wasu duniya. Wannan labari, sunan tsohon shugaban kasa politically na Iran wanda ya shi Mahmud Ahmadinejad yana tsakiyar labarin nan. Donald Trump da Benjamin Netanyahu, in ji labarin, wai sun shawara da shi za su nada shi shugaban ƙasar Iran lokacin da suka kai wa ƙasar Iran hari. Wannan magana zan faffasa shi yanzu nan. In breaking shi ba da wato pointin da yake na fahimce ciki easily, mai sauraro kai kuma ka fahimce ki fahimce right now on Qibla FM. Let's go. Duk duniya gaba dai muna fata kowa na lafiya, ɓangaren duniya duka Ubangiji ba kowane ɓangare zaman lafiya. Wato ƙasar Iran, tsakanin Iran da America da Israel, abin yana kara ba mutane mamaki. Wani sabon labari ne da ya fito. Wannan labari wato ya girgiza mutan duniya, ya girgiza mutan duniya. Domin ita New York Times da ta saki wannan labari, wato wai tana da kwakwaran verification da ta yi na binciken da yake ta yadda da labarin, kuma babban gidan jarida ne cikin ƙasar mu American ga. Abin da ta fada, wai ƙasar America, shugaban ƙasar Donald Trump, da kuma ƙasar Israel, shugaban ƙasar Israel Benjamin Netanyahu, wai ta kasa da ake kai wa Iran hari, kuma kafin a kai hari, in ji wannan labarin, wai sun yi magana da wato Mahmud Ahmadinejad. Sun yi magana da shi, maganan da suka yi da shi kuma sun gaya mishi kaman za su zo su cire shugabannin wato ƙasar Iran. In suka cire shugabannin kuma, wai za su nada shi ya zama shugaban kasa, wanda kuda lokacin nan da yake bayan kare hari sha nada shi, shi dai ya lead ƙasar Iran. Ta wannan labari ya ba mutan duniya mamaki. Don me yasa? Domin shi Mahmud Ahmadinejad ya taba zaman shugaban kasa politically. Lokacin da yake wannan president na ƙasar Iran kuma, supreme leader, shugaban kasan gaba ɗai, shine Ayatollah Ali Khamenei. To wannan lokacin bayan ya sauka wannan mulki na presidency nan, shi Mahmud Ahmadinejad, tsakanin shi da shugaban ƙasar Iran, supreme leader shi Khamenei, tsakaninsu ya bata. Bincike ya nuna ya bata, ba su na on good terms. Shi yasa bayan ya sauka shugabanci, shi Ahmadinejad shi ya koma gefe yana karatarwa kamar yadda ya so makafi ya zama shugaban ƙasa. Yana dai nashi dai siyasa ta gefe. To amma shi da wasu manyan nan dai akwai saɓani. To wasu kuma cikin Iran kuma suna tare da shi, suna tare da shi dai politically. Amma dai waɗanda yake su ne shugabannin nan na su Khamenei da sauransu da suna sun dibiye wani idanu na shakka kan shi, domin da ya sauka gaskiya kaman disagreement ne na siyasa. Amma babu wani abin da yake ya nuna cewa kaman wannan sabanin zai sa ya je ya hada baki ko ku yi magana da America da Israel kuma ta kasa, kamar da labarin ya nuna. Domin muka tuna, shi Ahmadinejad yana da wani track record ne tun farko, inda ya yi magana ya ce yana so a wayi gari babu wani kasa da ake kiran Israel, ya ce zai cire ta kan mapin nan. Shi Ahmadinejad ya faɗi. Sannan kuma kalamai kuma bakin shi game da America kuma ba daɗi. Shi yasa ba abokin America ba ne, ba abokin Israel ba ne. Ya aka yi aka yi wannan wato magana da shi? To da aka kai hari daga Iran, an kuntuna ko ni labarin da ya fito farko ya nuna cewa kamar Ahmadinejad ya yi rashin rayuwar shi bayan jefa mishi wasu makamai a gidan shi cikin Tehran. Daga baya kuma labari ya fito kamar ya tsira ma ya gudu ya ja ɓoye wani wuri. Tun wani ranar ba gan shi fili ba, bai fito bainin jama'a ba, ba ji komai a bakin shi ba. To wannan lokacin da aka kai harin nan, wannan labari na nuna cewa kamar wai America ta kai harin nan da wurin domin lokacin da gwamnatin Iran Sun sa shi Mahmud Ahmadinejad na gida, bai fita ya shiga da ga dama. An sa ne ana gadin shi, bai da fita bai da shigowa, bi ma'ana an daure shi kenan. Shi yasa sun kai harin wurin nan ne domin su buge wannan wato wall da aka build around shi, waɗanda suke gadin shi na su a bubbuge su, shi ya samu ya gudu. To in ya gudu lokacin nan, fatan su ne kafin lokacin gwamnatin Iran ya karya, wato babu, sun destabilize gwamnatin nan, ya so shi ya fito, shi su ce kamar to da shi za yi. Bi ma'ana America da Israel su a lissafinsu, according to wannan labarin nan, shine wannan lokacin nan Iran ta kasance kan gwiwanta. In ta kasance tana kan gwiwanta, za ta nemi wani sulhu ko wani ta mika wuya. Da wannan lokacin na she su America da Israel su ce kaman suna son a dibiya shi Mahmud Ahmadinejad, according to wannan report. Amma wannan reportin gaskiya akwai shakku a cikin, akwai shakku. Domin abin da ya sa na ce akwai shakku, cikin siyasar Mahmud Ahmadinejad da yake yin duka, ba ko da rana ɗaya da ya zo ya yi magana inda shi ya ce kaman wai ya janye wannan fahimta da yake yi wa America da kuma Israel. Bai change position ba. Inda ya change position ne, shi a ce kamar ok, yanzu ya change. Wasu kuma suna aji suka ce kila ta kasa ya nuna ya change position. To zai yi wuya in yadda da kamar ta kasa kila ya change wannan mindset shi nan. Dalili shine me? Shine mu doke shi gwamnatin Iran an yi dabara an dibiya shi. Wannan abin da za a dibiya shi da za a expect kamar ya zo yi daga Iran nan, ba zai yi ba. Domin mindset mutanen Iranawa yana cin karo da abin da America da Israel kuma suke yi. Mafi yawancin mutane Iranawan yana cin karo da shi. Shi yasa in aka dibiya shi ma ba zai ya survive kan wannan mulkin ba. Bai yawa. Shi dai ya karɓi kuma ya munafunce su, domin bai change ma mutane wannan tunaninsu. Sannan kuma bai fito da kanshi kuma karara kamar shi yanzu yana son abin da mutanen kasan ba su so. Wannan lokacin shi da kanshi ya sauka kenan. Shi yasa wani siyasa ne da yake yayi wuya shi Ahmadinejad ya yi play wannan cikin Iran nan. Domin su mutane Iranawan, in ka je baya tun 1950s nan duka, abin da su ba su so ne a ce kaman wasu daga waje sun shigo cikin shaninsu, siyasansu. Tun wannan ku da aka yi nan, ba su so wannan abin nan. Shi yasa in dai Ahmadinejad ya fito da kanshi kaman gaskiya an yi wannan yarjejeniya da shi, abu na farko za su ce shi kenan, kai ka taimaka kenan aka kashe shugaban kasan, wato Ali Khamenei. Haka za ta faɗi. Ta wannan kawai ya sa Iran bai zauna wurin nan. Balantane ce zai shugabanci, bai zauna wurin nan. System ba zai sake ba, sannan kuma ba zai doki wannan nauyin ba. To shi Ahmadinejad in dai yana nan da rai, wannan labari zai zo karyata. In dai bai karyata ba kuma, she zamana su Iranawan suna da tabbas gwamnatin da yake suna kai kamar ya yi ya aikata wannan abin. To wannan ya shiga hannunsu kuma gaske shi kenan, sauran shi labari ya shiga hannunsu. Amma mu doke shi kaman ba su samu wani abu wato concrete da ya nuna kaman ya yi abin ba da za su ce kaman gashi 100% ba. Mu doke shi ba su da wannan. Don da ba su da shi kuma, za su sa mishi wani shakka, sun sa shakku, suna kallon shi, suna zama da shi. To wannan zaman da kanshi ma Iran zai mishi wuya sosai sosai. Shi yasa duk inda yake, inda yana cikin ƙasar Iran, to wannan abin da yake ya fito zai sa shi cikin wasu zai kawo mishi matsala. Zai sa siyasan shi duka zai bata shi siyasan kenan. Domin ko da ma yanzu ya zo wata rana yana so ya yi siyasa, in ya change ma position da niyan kirki, za a doko wannan reportin ga za a ce kaman tun dama ga abin da aka faɗa, gashi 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 gashi. To abin da yake nunawa kuma, wato in dai America ta ji ta ce ita da Israel kamar sun yi wani yarjejeniya da Ahmadinejad, to kenan Abinda America ta samani za ta samu cikin ƙasar Iran kenan ba ta samu ba kenan ko na kusa. Bi ma'ana wasu da za su goyi bayan ta su yi wannan aiki cikin gidan Iran domin su canja gwamnati kenan babu wani kenan, domin inda ko wani mutum ko da ma makiyin America da Israel ne rabi-rabi sun yi dabara da shi, then su zo su zauna kan wato Mahmud Ahmadinejad su ce da shi za su yi wannan. In dai wannan maganan na haka nan ne, to ya nuna kamar karara cikin Iran babu support kenan da suke son su hada baki da waɗanda suka kawo harin nan, a balantana ce kamar za su zo su sa bakin su ciki. Shi yasa in muka duba kuma wani lokacin da Donald Trump yake ce ma mutanen Iran su fito su ƙwace ƙasar su, kasansu, su fito su ƙwace ƙasar su, wannan lokacin duka nan kan Cable FM mu yi magana, mutane sun ki fitowa. Abin da yasa suka ki fitowa wannan lokacin, ba su son su zo su yi, domin kai da ka fito in za ka zo ka yi, to za a ce kamar wani daga waje ne ya sa ka zo kake yin nan. Ko da mutane ranawan suna son su canja gwamnati, wannan lokacin nan da shi Donald ya ce a fito a zo a ƙwace ƙasar nan, wannan wurin nan ne ya bari wasu Iranawan kuma a gwiwansu ya yi sanyi, domin sun san kamar in suka tanka, to waɗanda za ka fito da kanka kuma za a ce kamar waɗanda suka kawo hari nan su suka turo ka ka zo ka yi kenan. Majority mutane Iran ba su so wani kuma daga waje ya so kuma ya sa baki ciki, balantana ce ya faɗi daga waje kuma sun tashi kuma suna aiki da shi. Shi yasa Mahmud Ahmadinejad yanzu ana jira a gan alama ina yake, domin wai da ya bar wurin nan gidan bayan an kawo harin gidan, ya bar wurin, ba gan shi kuma ba, ba gan shi ba. Shi yasa yanzu yana cikin Irani, ya fita Irani, ina yake? In dai yana cikin Irani ne, to wannan abin da ke faruwan ya yi magana kai a ji abin da zai fada. In dai yana cikin Iran kuma ne, zai yi kuma yana cikin, amma yana hannun gwamnatin nan, maybe sun zarge shi da wani, amma kafin wannan labarin ya fito, amma akwai shakku kan maganan nan da New York Times ta fito da shi. Amma duniya da yana da ban tsoro, ba ka ce it's impossible, ba ka fada haka nan. Amma wannan abin da ke faru daga Iran, wato ya nuna kaman cikin waɗanda suka saura cikin gwamnatin Iran yau, babu wani cikinsu da ke da wani intention ko wani tunani kaman zai hada baki ko ya wani yarjejeniya domin ya canja gwamnatin kasan shi ko ya juya ma kasan shi baya. Shi yasa ne abin yake tafiya haka nan. Domin a ce maka Mahmud Ahmadinejad shi za a ce kanshi aka dawo a yi wannan aiki da shi tsakanin shi da America kuma da kuma Israel, wanda ya ce shi bai son ƙasar Israel kan map, wanda kuma ya bakar magaganu game da ƙasar America kuma bai janye ba. A wannan magana mun bibiya, domin ƙarancin lokaci mun aje shi nan briefly, mun dawo kuma mu zo mu break muku things down further. Suna na Fuad Umar, until the next presentation, na ce assalamu alaikum wa rahmatullah.